Ɓangaren ilimin ƙasar nan na ɗaya daga cikin muhimman ɓangarorin da matsalar tsaro da ake fama da ita ta yi wa ta'adi, kamar yadda hakan yake ƙarara game da matsalolin satar ɗalibai da aka fama da ita a makarantu daban-daban na ƙasar nan. Waɗannan dai wasu muhimman masu ruwa da tsaki ne kan sha'anin ilimi ke halarta wani taron ƙarawa juna sani game da amfani da dabaru waɗanda ba su shafi hukumomin gwamnati ba wajen adana bayanai da kuma sarrafa su yadda ya kamata a ƙoƙarin da ake yi na samar da ingantaccen muhalli da za a iya karatu a cikinsa ba tare da wata tsangwama ba. Wannan taro dai, wanda ofishin babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan lamuran ɗalibai haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Zamfara suka shirya, ya samu mahalarta daga ɗalibai da shugabannin ƙungiyoyin ɗaliban da jami'ai masu kula da ɓangarorin da ke ta'ammuli da sha'anin ɗalibai a makarantun sakandare da ma manyan makarantun gaba da sakandare da ke faɗin wannan jiha. A lokacin taron dai an gabatar da wasu maƙalu biyu wanda wani jami'i daga hukumar tsaron ciki kazalika da na hukumar ba da kariya da tsaro ga fararen hula suka gabatar game da abin da ya shafi gudunmawar da ya kamata a bayar a ɓangaren al'umma wajen ƙarfafa ma ƙoƙarin da gwamnati ke yi na tabbatar da samar da isasshen tsaro a makarantu. Waɗanda suka gabatar da maƙalun dai musamman sun jaddada muhimmancin da ke akwai na sanya al'umma dumu-dumu a wannan fafutuka, suna masu jaddada cewar sha'anin tsaro al'amari ne da ya shafi kowa da kowa. Babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan sha'anin ɗalibai, Sunday Adedayo, ya ce wannan taro na alamta soma wannan kyakkyawan tsari a dukkanin yankin arewa maso yamma na ƙasar nan. Adedayo, wanda ya jaddada ƙudurin shugaban ƙasa Tinubu na tabbatar da ganin an samar da kyakkyawan tsaro a makarantu don baiwa 'yan Najeriya damar samun ilimi mai inganci, ya ce gwamnati na nan na aiki tuƙuru don tabbatar da ganin an ceto ɗaliban nan na jami'ar tarayya da ke nan Gusau da har yanzu ke hannun 'yan bindiga a jeji. Kwamishinan ilimi na jihar Zamfara, Malam Wadatau Madawaki, ya dai bayyana gamsuwa kan yadda wannan taro ya gudana.
To, da wannan taro ya nuna cewa ita kanta gwamnatin tarayya da gaske take yi, kuma a shirye take ta tattauna kuma ta haɗa kai da gwamnatin jiha domin ganin an shawo kan waɗannan matsaloli da ake fuskanta, in Allah ya so ya yarda.
A lokacin taron dai masu ruwa da tsaki daban-daban sun gabatar da shawarwari da kuma tsokaci kan wannan batu tare da bayyana aniyarsu na ba da dukkanin goyon baya da haɗin kan da ake buƙata domin samun nasarar wannan fafutuka. Jamilu